Godiya ta tabbata ga Allah, buwayi gagara misali, tsira da aminci su ƙara tabbata ga farin jakada Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Irin shi ba a yi ba, irin shi ba za a yi ba bayan irin shi din, bayan shi sallallahu alaihi wasallam. Gaisuwa ta ci gaba kaiwa zuwa ga sahabban shi nagartattu, daɗaɗa, kirkaka, gwaraza, tsayayyu, rantsatsu wajen bin Allah. Haka da iyalan gidan shi, mafi alkhairin iyalai da aka taɓa samu. Ya Ubangiji nuwar wannan gaisuwa ta kai gare mu, mu da muke ba kowa ba, ya Allah, cikin karamcinka da kyautarka da bayanka ya rabbal alamin. Amin. ‘Yan uwa masu albarka, ga munan mun zo duk a zazzaune, muna masu ƙasƙantar da kai, masu tawadu'u, masu miƙa zukatanmu zuwa ga Allah a wannan ɗaki cikin ɗakuna nashi masu albarka, saboda raya wannan ibada da ke maimaituwa duk sati. Saboda mu musulmi muna da idi, idi, idi guda uku ne. Muna da idi biyu a shekara, babba da ƙarama da muka yi kwanan nan, sai kuma idin sati-sati, Juma'a ke. Wannan shine idinmu. Shi yasa kuma da hankali, musamman masu shiga harkokin social, mai ake cewa social network ko social media, sai kaga an shigo muku da, ko an shigo mana da duk muna ciki, da bukukuwa a ce wai idi, misali Idul Hub, St. Valentine, wai idin masoya. A idin mazinata dai ba mu iyaka iyaka za shi idi, ba idi ba ne. Ko idin uwa, kaga ba mu da idi mu musulmi sai idi uku. Shi ya sama idan babban sallah ko ƙarama ta yi kacibis da Juma'a, an yafe maka sallar me? Sallar me? Juma'a. Ya tabbata hadisi. Ko da annabi sallallahu alaihi cewa mu za mu yi Juma'a din, amma dai an yafe maka. Saboda idi ne guda biyu suka haɗu. Saboda haka idin mu kenan ahlul Islam. Mu nisanci baƙin abubuwa da ba su da alama da za mu tsaya gaban Allah. Allah ka samu kyakkyawan tsayuwa. Ƴan uwa, wannan muqaddima ta kenan, amma khutuba ta na sa mata suna bayan Ramadan kuma sai me? Sai me? Mai taba ya koma taban shi? A'udhu billah. Mai wasa da sallah ya koma? Yanzu abin da zai baka mamaki, kwanakin ƙarshe na Ramadan guda 10, duk inda ka zaga masallatai a kanan nan tamu kusan a ko'ina cika ake, cikan kwari. Amma Ramadan na wucewa masallatai suka fara ramewa. Ina jama'a take? Ina komaji ba Ramadane yake? Ko dai mu Ramadaniyawa ne kawai? Kar ka zamanto musulmi ba Ramadane, shi fa ba Ramadane, komajin shi a Ramadan ne kawai, himman shi a Ramadan. To kuma Allah ce walakin kunu rabbaniyin, ya ce kunu ramadaniyin ba. Ina mu ramadanawa ne saboda son mu da wata din, amma darussan shi ya kamata ka bari. Aya 183 a cikin Bakara, Allah cewa mai a ƙarshen ayan la'allakum tattaqun, an wajabta muku azumi yanda aka ɗon suka zo gabaninku ko kwaji tsoron Allah. To ai tsoron Allah bai tsaya a Ramadan ba kawai, ya akhil karim. In buga maka misali, ɗalibin da ya shiga jami'a ya karanta law, ya ƙare MBBS, wacece wacece law school, sunan shi mai lawyer har ya mutu. Ashe tasirin karatun jami'a na bin shi har ya mutu. Alasa an gane. Ɗalibin da ya je karanta agronomy, aikin gona, sunan shi agronomist har ya mutu. Ophthalmology, ophthalmologist. Duk dai ma'ana tasirin karatun yana bin shi. To ai mu ma mun shiga jami'a ne Ramadaniya, tasirin karatun ya kamata bi mu har mutu. Sakon kenan. Amma mai wasa da sallah ya koma. To ga kaɗan daga cikin darussan Ramadan, kaga mun koyi kyautata niyya. Saboda inda ba kyawun niyya ba, yaya za ka shiga ɗaki ga kishi na damunka ba mai ganin ka sai alma baka sha ruwa ba? A'a, inna rabbi yarani fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Da haka ba zan sha ba. Kenan imaninka na da kyau, alhamdulillah. Ka roki Allah ya haɓaka imanin. Mun kai wannan a Ramadan.
To wannan kyawun niyya din kada ya tsaya a Ramadan, la'allakum tattaqun, ya ɗore. Na biyu, mun koyi tsayuwa. Tsayuwa, malam, kaga mutum ɗan 70, 80, 90, amma wallahi ya tsaya kyam yana bin tarawih. Wannan yayi dalilin musuluntar wani mutum kafiri mai suna Abdulmaliki Omene, 1997 a Lagos, a Lawanson Area Roba. Aka kira mu taya shi murnar shiga musulunci, ce na musulunta ne saboda ina kallon sallah da ake yi a ɗakin ku Ka'aba. Haka yake faɗa nassan. Yace sai na ga shi oga ɗin, liman shine oga ɗin, yana jan sallah, kuma na ga wani tsoho yana kuka. Sai ya ce lalle wannan karatun na yin kosam cry, na yin kosam da broken. Wallahi wani dalilin musulunta Omene, ɗan ƙabilar Urhobo ne. Muka je aka masa goma ta arziki, sai dai kash wash ash, ya mutu kafiri. To da ba riƙe masa ito yana daga cikin matsalanmu. Bai mutu musulmi ba, in labari ya same ni na yi kukan zuci, amma saƙon ga abin da ya ji hankali shi. To mun koyi wannan a Ramadan, mun koyi hana ido bacci a Ramadan. Ku kun sani a watan Ramadan tsayuwar dare wallahi ba ta wahala, amma da ta wuce sai ga jikinmu ya nauyi. Wanda ke faruwa ne shaidan din ne an sako shi kenan ko kome? Wai har akwai 'ya'yan musulmi suna bikin maraba da shaidan, tunda shaidan Allah sarki an daure ka mu zo maka maraba. 'Ya'yan musulmi a Kano. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun fada cikin musiba. Daga cikin darussan mun koyi ciyarwa. Nan ne zaka ga wato rawan da masu kuɗi ke takawa. Allah ya ƙara albarka cikin kuɗinsu, mu ma ya ba mu kamanta. Sun tafi da lada. Kai fiye wata nawa ka ba wanda suka yi azumi a Ramadan? Tambayi kanka. Nawa ka ba da dabino ga mai azumi a Ramadan ɗin nan? Tambayi kanka. Nawa ka kira taron shan ruwa? Tambayi kanka. Kuma kana da hali. Wa man yabkhal fa innama yabkhalu an nafsihi wallahu al-ghani wa antumul fuqara wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Aya 38, sura mai lamba 47, suratu Muhammad. Mun koyi ciyarwa a Ramadan. To sai mu bari kuma bakunan da ke buƙatar cin abincin suna nan. Har ma ina ba da shawara, babu dalili ka ce za ka je aikin haji, kai haji ya fi sau 10, amma ka fidda wai miliyan 8. Ta mai miliyan 8 ba haji? Malamai na cewa bakunan da ke fama da yunwa su suka fi cancanta a ƙosar da su sama da zuwa aikin haji, tunda ba zuwanka na fari ba ne. Suka ce al'afwahul ja'i'atu aula bil ishba' min albait haram. Ba zuwanka na farko ba ne da wannan kuɗi mai tarin yawa. Ya rabbal alamin, nawa ne kuka karya farashin kaya a Ramadan? Gwangwanin madara Peak da ake saya 700, dala tana 1,900, har yau tana nan a 700 ɗin, kuma dala ta yi raga-raga. Muna maimaitawa, hukuma ku ji, kwaɗo mataki da ya kamata. Zalunci ne, muguwar zuciya ce. So kenan baka amadaran ba, baka tsarkaku ba. Kuma cikin hadisi tabbatacce, annabi sallallahu yana cewa Allah wadaran duk wanda Ramadan zai zo har ya wuce bai yi abin da Allah zai gafarta masa ba, Allah ya turmuza hancinsa a cikin kwata. Haka annabi ya faɗa. Abu uku ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin darussan Ramadan mun koyi haƙuri, saboda ba mai haƙuri irin mai azumin Ramadan. Ya bar abincin shi da abin shan shi da matar shi rana tsaka katau, domin Allah ya hana. Wannan darasi bai kamata a bashi ba, saboda la'allakum tattaqun. Daga cikin darussan Ramadan mun koyi sada zumunta. Daga cikin darussan Ramadan mun koyi azumi. Kuma shi yasa cikin hadisi mai lamba 1164 cikin ainihin wato Sahihu Muslim, hadisin Abu al-Ansari, manzon Allah yake cewa duk wanda ya azumci Ramadan sannan ya bibiyar da kwanaki 6 na Shawwal, kamar azumin shekara. Kun gane wannan lissafi? Shekara na da kwana nawa ne? 360. Ramadan kwana 30, bana 30 muka yi, 30 sau 10, 300. Shawwal kwana 6, 6 sau 10, 60.
Adadin kwanakin shekara 360 ne. To kalli wannan garabasa, duk wanda ya azumin Ramadan ya bibiyar, ka duba thumma atba'u, da haka fuqaha ke cewa mafi alkhairi ka sadar kwana 6 a jere kawai. Sai da babu abinda kuma ya hana a yi a yanke, ba abinda zai hana. Kana iya biyu a goman farko, biyu goma, babu laifi kai haka. Amma suka ce in so samu ne ya ce thumma atba'ahu, ka bibiyar kawai, amma bai kore maka yi daban-daban ba. Duk mun koyi wannan. Sai dai kuma idan ana bin ka azumin Ramadan ga sitti Shawwal, tsaya karama farilla da shi ne Allah zai tambaye ka. Amma idan kwanakin Shawwal sun ƙare saura kwana 6, to ka bar Ramadan ɗin, ka yi maza dan kwanakin za su ƙare. Magana cewa Imamuna Maliku ya karanta asis Shawwal, wannan magana ba ta da dan Maliku ya azumi sitti Shawwal. Karanta kutub na Malikiya da kyau. Kuma kaddara ko da Imam Malik ya hana, Allah ya ƙara mai rama, Allah bai aika mana Maliku ba. Cewa ma atakum rasul, bai cewa ma atakum Malik. Araftum? Masu cewa a wannan azumin ba ma a Shawwal ba ne, to ai yaushe ne ne? Annabi ya ambaci Shawwal, a antum a'lamu amillah? Lastum a'lam. Saboda haka mun koyi wannan. Daga ciki mun koyi ba da ainihin zakka na fidda kai, wanda mun sha magana zakka fidda kai ba a ba da kuɗi naqdan, babu dalili. Abu Hanifa ce ai, Allah jikan Abu Hanifa ya ƙara mai albarka, amma duk malamai na mazhaba uku sun saba mai, Maliku, Abu Hanifa, abin nan Imam Shafi'i da Ahmad ibn Hanbal sun saba mai. Kuma ga nasan hadisi qarara, da'u kulla qawlin inda qawli Muhammadin fama aminun fi dinihi kal mukhatiri. Ahmad ibn Hanbal na cewa dinun nabiyyi Muhammadin akhbaru ni'mal matiyatu lil fata atharu la targhabanna anil hadith wa alif ar-ra'yu laylun wal hadithu naharu wala rubbama ja'ila al fata fata sulhuda wa shamsu. Saboda haka kenan mun koyi wannan a watan, mun koyi zuwa umra a watan Ramadan. Aha, ga masu hali ba? Ga masu hali. Annabi sallallahu alaihi cewa umra a Ramadan na daidai da hajji. A wata ruwaya daidai da hajji da ni a watan Ramadan. ‘Yan uwa, bai kamata ba darussan nan duk a ce mun bar su. Zumuntanmu ta ƙaru, ƙaunanmu da Ƙur'ani ta ƙaru. Nawa ne suka sauke Ƙur'ani a Ramadan da ya wuce? Ka tambayi kan kai sauka nawa a Ramadan da ya wuce? Kai sauka ya kai 4 a Ramadan da ya wuce? Kai 5? Wani zai ce da ke wallahi yayi 10. Kuma suna nan da yawa. Saboda lokacin competition ne, lokacin munafasa ke. To bai kamata ba Ramadan ya wuce mu koma mu yi tabbarci, ghiba ta dawo, kallace-kallacen haram, auzubillah, yaudara, gulmace-gulmace, yaɗa abin da bai tabbata ba. Allah ka kiyashe mu ka tsare. Ƴan uwa, huɗu ba kenan a dunkule mai taken bayan Ramadan sai me? A sha ruwa, a koma ibada. Karka ce a koma wasa, a ji wannan karin magana ɗin. Mu an sha ruwa za mu koma ibada, darussa za su dawo, karatu za a ci gaba a fafutukanmu na koma zuwa ga Allah gidan lahira. Sai tsokaci. Tsokaci na ɗan ambaci kaɗan ciki dai magana dai tsadar rayuwar nan. Don Allah a taimaka ma al'umma a karya farashi. An ce jama'a a yi haƙuri, farashi zai daidaita, to Allah ya sa haka ne. Dala dai a yanzu banji ta kai 500,000 a yanzu. Ƙasa take. Ta yi biji-biji ƙasa-ƙasa luwai-luwai. To ya kamata mu ga farashi ma ya ƙasa. Wannan kenan. Tsokaci na biyu akan addu'a ne, kowannen mu ya ringa neman tsarin Allah daga abu huɗu, ku ji su da kyau. Ka nemi tsarin Allah daga tsoro, tsoron duk wani abin halitta, aje shi, sai dai tsoron Allah kawai. Na biyu, ka nemi tsarin Allah daga talauci, duk talaucinka ka talauci zuwa ga Allah kawai. Na uku, ka nemi tsarin Allah daga ƙasƙanci, ka ƙi ƙasƙanci daga kowaye, daga ko'ina ne, sai ƙasƙantuwarka zuwa ga Allah. Aina. Na huɗu, ka nemi tsarin Allah daga wato buƙata gun wani makhluki. Waɗannan ga addu'an da larabci ko haddace masu ƙoƙarin haddacewa kuke faɗi. Allahumma inni a'udhu bika min al-khawfi illa minka wa min al-faqri illa ilayka Wa min adh-dhulli ko dhillati illa laka, wa min ar-raja illa fika. To in baka da wannan, ai ka faɗi, ka lalace. Ubangiji, ina neman tsarin ka in tsoraci kowaye in ba kai ba. To amma tsaya tuko, Annabi Musa bai ji tsoro ba? Sai muka ce ba wannan tsoron ake nufi. Fa wajasa fi nafsi khifata Musa qulna la takhaf, kenan ji tsoro. Suka ce ba tsoro iri biyu ne: akwai alkhawful jibilli, akwai alkhawful ta'abbudi. Tsoro na halitta is natural. Duk ƙarfin zuci, idan ka ga zaki ya faso, sai ka ce kafa mai ban baki, haka tsoro ne, ba shi ake aibatawa ba. In ka ga maciji ya faso kai, duk jaruntaka ka, sai dai ka yi ta maza kawai, ka yi yaƙi, amma za ka tsorata. To ba shi ake nufi ba. A'a, tsoron makhluki har ka saba ma Allah saboda tsoron wani, shi ake magana. A nan ma'aikata ku kiyayi, ai oga ya ce kaza. Wa duribat alaihim dhillatu wal maskana. So dhilla ko dhul. Allah, ina neman tsarin ka in kaskanta gaban wani makhluki in ba kaskantuwa ta zuwa gare ka ba. Ka lura, a matsayin mu na musulmai, bari ba ku yar tambaya, yan uwa musulmi: muna ɗora goshi a ƙasa a duk rana sau nawa ne? Bari ba ku 34. Kai lissafi, ɗora goshi sau 34 on daily basis. Gwari-gwari, asubahi raka'a biyu, ɗora goshi huɗu ne. Azahar huɗu, ɗora goshi takwas ne. La'asar huɗu, takwas. Magariba uku, shida. Lisha huɗu, takwas. Total 34. A shekara kana ɗora goshi gun Ubangiji so 12,240. Kai lissafi, saboda 34 times 360, abin da zai baka kenan. Malan, irin wannan kaskantuwa zuwa ga Allah, wallahi ita muke buƙata. In ka rasa ta, ka lalace. Inda za ka mutu a shekara 70, to ka ɗora goshi gun Ubangiji so 856,800 ke. Kai lissafi. Wannan fa ban gaya muku nafila ba, farilla kawai. To malam, wannan kaskantuwar in ɗauki goshi in daɓa a ƙar, ita nake buƙata, ita kake buƙata. Shi yasa ba a yadda ba ka durƙusa ma wani makhluqi. La takhda'anna li makhluqin ala tama'in, fa inna dhalika minka an-naqs fi ad-din, wastarziq Allah mimma fi khaza'inihi, fa inna dhalika bayna al-kaf wan nun. Kada kuɗi ya fisgi hankalinmu, ko wata sarauta, ko abin da ya kama da haka. Ka zamanto azizan nafs, karim sajiyya. Abin nan guda uku. Na huɗu, wa a'udhu bika min ar-raja illa fika. Ar-raja, ƙauna daga wani makhluki illa ƙauna zuwa gare ka. Waɗannan addu'o'i suna da matuƙar muhimmanci. Allahumma inni a'udhu bika min al-khawf illa minka, wa min al-faqr illa ilayka, wa min adh-dhulli ko dhillati illa laka, wa min ar-raja'i illa fika. As'alu Allah rabbal alamin al-karim ar-rahman ar-rahim al-hannan al-mannan an yarzuqana at-tauba min jami'i dhunubina, وأن يجعلنا ربنا من أتقاء شهر رمضان، وأن يكون صيامنا متقبلا عند ربنا ومالكنا وخالقنا، وألا نكون من الخائنين، وألا نكون من الكاذبين، وألا نكون من أهل النفاق، وأن نكون متقين، وأن يستمر القرآن يقودنا إلى الحق، إنه ولي ذلك والقادر عليه. وصلوا وسلموا على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ثم قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
Ba ta tsare dan tsare mana wurin.